Rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda za ku ga title da na rubuta mai taken jan kunne da kuma gargaɗi zuwa ga wato ainihin Abdul Jabbar da shi da 'yan kanzaginsa ɗalibansa. Abin da ya sa na sa mishi wannan title ɗin, akwai wani audio da na saurara mai minti 3 da sakan 36 da sakan 36, wanda wani ɗaya daga cikin, muna zargin ɗaya daga cikin mara kunyan mabiyan Abdul Jabbar ne yama ɗaya daga cikin manyan malaman mu, Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, suka yi waya yayi recording ɗin maganganunsa, suka zo suka yaɗa, suka sa a shafin. To akwai wasu abubuwa da nake so in fito da shi fili saboda wayannan marasu kunyan su san cewa irin abin nan da suke ɗaukowa, su san cewa muna sanar da su, sannan mun fi ƙarfin a yi mana haka bare ma malamanmu. Saboda haka kuma saƙo muna so ya isa. Idan da daga ciki akwai wanda yake ganin cewa wuyan shi ya kai kuma ya isa, ba waya za ku riƙa bin malamanmu kuna yi ba. Matsala ce ta ilimi. In kuna ganin kun isa, tunda shi gogon ya kasa, gogon ya kasa, to ku ku fito muga ko za ku iya kwatan shi ko ba za ku iya ba. Haka irin wannan rarragefan da kuke yi, wato ba wani abu ba ne, salo ce, salo ne kawai na cin mutunci, salo ne na reni. Kamar Abdulwahab, ka kira shi ka riƙa mishi irin wayannan maganganun na renin hankali, to kai shakka babu akwai abubuwan da suka yi wanda ya kamata in sa muku ku ji, sannan in bi abin ɗaya bayan ɗaya in ba su ansa a kai. Da haka mun san sun yi ne da wata manufa, kuma za ku ji abin da za mu faɗa dangane da abin da suka wato ainihin faɗa. Bari mu sa mu ji bayanin, sannan mu gaya musu abin da za mu gaya musu na sako, ba daɗewa zai ba. Wannan shine.
Assalamu alaikum.
Salamu rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Ya shehi da dama.
Kuna lafiya? Sauri mana malam, sauri mu tafi yawa.
Shehi lahiya. Shehi lahiya, ya jama'a?
Alhamdulillah, mun saurin sai mu kira.
Shehi, ya fama, ya Najeriya, ya ijtihadi?
Waye?
Ibrahim ne daga nan Darul Imam, Darul Ahli Sunna. Nan Nan cikin Tawa.
Na.
Niger.
Kuna lafiya mutan Tawa?
Lahiya, lahiya lawan lahiya she.
Kowa lafiya.
Alhamdulillah. Muna ta bibiyan karatukan ka kashe.
To, na gode, na gode.
Wallahi. She, amma akwai wani magana da naka so in tambaye ka guda. Aminu afuwa.
Shi ne me?
Na akwai maganganun da wanga mutumi dan gidan Malam Nasiru Kabara ya kai. To maganganun nan sun dame mu. Amma matsalan da ya faruwa, an ce muna yana magana yana nuna waje. To mutanen mu nan suna ta tambaya, suna cewa mu buga mu yi tambaya ta wajen ku. Mu jiya abin da ya faɗi gaskiya na akwai shi ko babu shi, ko kuma in ƙara shi na ya kai. To shine muka so mu tambaya. Tunda mu ba mu kai wajen.
Kanka da Allah, kanka da Allah, rajin da ake masa da karyar da shi da abin da ake ba kwa jin wani shi nasa kawai.
Muna jin naku, muna jin kuma nashi. Nashi shi abin da
To shi ne har yanzu kuna shakka abin da ke daidai da zagin sahabbai da kuma suna ci.
Ba zagin bana maka yadda da shi, abin da ya kai faɗi ya nuna wajen da shi nuna shi ce gashi nan.
Karya ne wannan, karya ke yi. A'a, in nuna cewa abin da ke fassara daidai ne.
To.
Amma mamaki da sha'anin ku, babu da ɗaliban ilimi ne. Inda yana nuna ba Kano yake ba, yana nuna kuma shi a ce abin da yake faɗa ba daidai ba ne.
Wallahi gaskiya na mallam.
Yana nuna abin kuma da yake a daidai ba duk duniya ya zo zagin sahabbai kuma yana cikin littafin Allah, yana cikin littafin na sunna da kuma ya nuna. Tun da Allah ya ce kun taɓa ga akwai littattafai ko ba ku yi karatu ba, akwai zagin sahabbai da cin mutunci da addini. A ce duk ana duk babu su a kuma nuna cikin littafi.
A'a. Wallahi
To me wani irin mutane ne wannan ku abin da ke fara daidai na biye fara daidai, ai babu addini ma kenan malam.
Wallahi shi haka nan na dai.
Amma wani ke damun ku ne. Sai rajin da ake masa ku ba ku ji ku abin da ke fara daidai ya nuna ku ɗauko littafi mana, ku nemo ta albarka, ɗauko littafi a faɗa. Kuma an gaishe ya ake fassara shi ne.
Haka nan na shi.
Wanda yake tuhuma manzala, manzala ya ce dai wannan sai ka ce yana cikin littafi.
Wallahi babu shi da kan shi, haka nan na.
To wai me ke damun ku ne?
She to ai zama da shi mana a nuna mai gaskiya.
Zama da shi kake shi ma an samu dama yi, ba wai zama da shi ne. Ka san doka ne na banza, ya za a yi da shi? Zakzaky bai yi wannan ba.
Ha,
Ko a wurin kwacen ba wani ya taba feta annabi ba ne ko ana faɗa yana gini.
Wallahi mutanen
Fasari da ake a ban kasa kuma ba Boko Haram ya zama inda yana son ya zama ne ba ta zauna da shi.
Wallahi shi haka nan na wallahi.
Kake Abu kama baka ina sananta wanda shege dan iska wanda ba shi da imani shi zai shi.
Wallahi.
Kuma bai sa addini ba.
Wallahi shi haka nan.
Amma ya za zama da shi yanzu ba Boko Haram sun a wurin ku ba. Ana nema a zama da su ne ba su makami suka ɗauka ba.
Wallahi.
To nawa ka nema a zama da shi ba kuma an nema da yaro ne yaushe karatu. Wanda ya kafirce ba kowa ba.
Wallahi haka nan.
Ku yi hankali dai in dai karatu ku saurari karatu.
To.
Ina nuna littafi, ina nuna kuma shi ku ɗauko littafi mana in dai ku ɗaliban ilimi ne.
To.
Ku nuna wa ya fassara wannan abu, ina ya same shi.
To.
To yana ji wannan shine ƙarshen bayaninsa da wayan da ya yi da Dr. Sheikh Abdullahi Abdullah Sheikh Abdul Wahab Gadon Kaya, Sheikh Imam Ahlus Sunna Sheikh Abdul Wahab Abdullah. In kuka lura a wannan wayan za ku ga kaman turo shi aka yi. Na farko yana maganan cewa kamar yadda zan dawo da shi sai in bi su bayan ɗaya in tattaune su. Bari mu ji da farko dai ga wayan da aka yi.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya shehi da dama.
Kuna lafiya. Sauri mana malam, sauri mu tafi yawa.
Shehi lahiya. Shehi lahiya ya jama'a.
Alhamdulillah mun sauri mun sa yi masara.
Shehi ya fama ya Najeriya ya ijtihadi.
Waye?
Ibrahim ne daga nan Darul Imam Darul Ahli Sunna.
Na
Nan cikin Tawa. Niger.
Kuna lafiya mutan Tawa?
Lahiya lahiya lawan lahiya she.
Kowa lafiya.
Alhamdulillah. Muna ta bibiyan karatukan ka kashe.
To na gode, na gode.
Wallahi. She amma akwai wani magana da naka so in tambaye ka guda, Aminu Afuwa.
Shi ne me?
Na akwai maganganun da wanga mutumi dan gidan Malam Nasiru Kabara ya kai. To maganganun nan sun dame mu, amma matsalan da ya faruwa an ce muna yana magana yana nuna waje. To mutanen mu nan suna ta tambaya suna cewa mu buga mu yi tambaya ta wajen ku. Mu jiya abin da ya faɗi gaskiya na akwai shi ko babu shi, ko kuma in ƙara shi na ya kai.
Jama'a ku ji tambayan da yake wai yana tambayan Sheikh Abdul Wahab cewa abin da Abdul Jabbar yake faɗi cikin karatukansa, ma'ana abin da yake nufi shine zargin da Abdul Jabbar yake cikin karatukansa na littattafan Ahlus Sunna na abubuwa wanda yake kawo na shibohi, shin gaskiya ne ko ba akwai ko babu? Tambayan da yake nan. Za kuma ku ji abin da shi Sheikh Abdul Wahab amsan da ya bashi. Ku san cewa wanda nan marasu kunya ne.
Muka so mu tambaya tunda mu ba mu kai wajen.
Kanke da Allah, kanke da Allah, rajin da ake masa da karyar da shi da abin da ake ba kwa jin wani shi nasa kawai.
To kuna ji sai shi Sheikh Abdul Wahab yake cewa raddin da ake masa ba kwa jin namu, nasa kaɗai kuke ji. Wannan shine magana. Abin da ya sa malai wannan magana saboda duk abin da Abdul Jabbar ya je ɗauko shi na shubuha ya zo yana yaɗa cikin al'umma, za ka ga kafin a ce ya ɗauko wani za ka ga malamai aƙalla uku sun mishi raddi, kuma kaka ba wanda baya warware abin da Abdul Jabbar yake kawo, kuma an bayyana ma duniya ƙarerayin da yake yi cikin littafan Ahlus Sunna da abubuwan da yake ɗaukowa ta munafinci da rashin son zaman lafiya irin nashi, ko an bayyana. To shine malai yake tambayansa cewa shin ba kwa sauraron naman ne kuke sauraron nashi? Domin abin da malai yake nufi babu bukatan sai an kira shi, saboda duk karatun da Malam Abdul Jabbar yake sai an samu malamai zarata. Muna da manyan malamai wanda suka tasa shi a gaba a yau. Akwai Sheikh Amala Abdul Muttalib, yana daga cikin wanda suka tasa Abdul Jabbar a gaba kan shubuhohin da yake yada, kuma wannan duk karatun da ya kuma ana masa raddi akai kuma ana warwarewa. Sannan na biyu akwai Sheikh wato ainihin Malam Kabiru Hayaki Fidda na Kogo, suna daga cikin wa'inda idan ya karatu suka maimai da martani. Mu ma a nan ga Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, shi ma yana daga cikin wa'inda idan su yayi karatu yakan warware shi. Sannan mu ƴan ƙanana ƙananan ɗalibai ƴan ƙasa ƙasa yana daga cikin wanda idan yayi karatu yakan warware. Amma wai duk wa'innan malaman da suke warware karatu da suke warware shubuhan Abdul Jabbar duk bai su mishi ba. Sai ya kira Sheikh Abdul Wahab yana mishi irin wannan tambayan. Shi yasa ya bashi ansa da cewa shin nashi kaɗai kuke saurare ba ku sauraron namu? Domin akwai wa'inda sukan saurari nashi ne kaɗai tsakani ga Allah, ba su yadda su saurari raddin da Wato ya'in nan ɗaliban suke ba. Su abin da suka fi so shine irin su Sheikh Abdul Wahab da irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo su saki duk karatun da suke ma mutane, su zauna su tanka wannan bakin arnan, bakin zindiki, dan wannan ya tabbata arne saboda zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Bakin zindiki irinsa su bar karatunsu bayan ga ɗaliban da suke ƙarƙashin su Dr. Sani Rijiyar Lemo sun isar masa. To haka babu buƙatan wa'innan manyan malaman su tanka wannan bakin zindikin kan abin da yake yi. To me kuke jira? Shin raddin da su Malam Abdulmuttalib suke yi da irin su Sheikh Asadus Sunnah da sauran ire-irensu duka bai yi ba sai su Sheikh Abdul Wahab sun yi magana? Abin da muke so shine abin da aka faɗa kan abin da ya kana shubha aka warware, idan har bai yi ba sai ya zo ya sake cewa ba a warware ba, gashi gashi. Kuma idan an yi, yana daga cikin matsalansa shine idan ya kawo shubha, idan ya wuce baya waiwaye. Madadin idan ya kawo abu an warware ya dawo ya ce ba a warwaran ba mana, a'a, sai ya sake dirka, ya dira can, ya sake ɗauko wani wanda kakaf ba yadda za a yi. In gaskiya kake nema ka samu gaskiya ta wannan hanya, saboda ba yadda za a yi ka zo ka ɗauko matsala ba a gama da ita ba, sannan ka sake harbawa ka ɗauko wata matsala, ba yadda za a fahimce ka. Da yake su mutane da yawa jahilai ne, suna bibiyansa ne, wasu saboda abin duniya, wasu kuma ba san komai ba suke bibiyansa, shi yasa suke irin wa'innan abubuwan, kuma ba sa sauraron kowa in ba shi ba. Yana daga cikin abin da malam ya bashi ansa akai. Saboda haka bari mu ci gaba da jinsa, mu ji irin kuma bayanan da za mu yi a gaba.
Ko muna jin kuma nashi shi abin da
To shi ne har yanzu kuna shakka abin da ke daidai da zagin sahabbai da kuma suna ji.
Ba zagin bana maka yadda da shi, abin da ya kai faɗi ya nuna wajen da shi nuna shi ce gashi nan.
Kariya ne wannan sai yake yi. A'a, in nuna.
Yanzu kaga wannan ya nuna cewa gaba ɗaya raddodin da ake ma Abdul Jabbar baya saurare. Yana jira irin wayannan dattawan da suka ba da lokacin su wajen karantar da ɗalibansu na ƙasa da suke ma Abdul Jabbar raddi. A'a, su ne suke jira su yi karatu a kansa. Duk karatun nan da mutane aka fito aka warware duk bai yi ba. Amma yana maganan cewa ya nuna wajen da ya nuna ya ce akwai ko babu. Me kake jira kuma a maka bayan abin da aka baka ansa akai? Me kake jira? Kuma daga cikin abin da ya zo da shi ai bai kawo komai ko da maudu'i ɗaya daga cikin shi abin da Abdul Jabbar ɗin ya kawo ba. Bai kawo ba. Ko ya ce waye abin da yake cewa akwai ko babu. Wannan wani irin shirme ne.
Abin da ke fassara daidai ne.
To.
Amma mamaki da sha'anin ku, ba ku da ɗaliban ilimi ne. Inda yana nuna ba Kano yake ba, yana nuna kuma shi a ce abin da yake fara ba daidai ba ne.
Wallahi gaskiya na mallam.
Yana nuna abin kuma da yake a daidai ba duk duniya zo zagin sahabbai kuma yana cikin littafin Allah, yana cikin littafin na sunna da kuma nuna. Tun da Allah ya ce kun taba ga akwai littattafai ko ba ku yi karatu ba akwai zagin sahabbai da cin mutunci da addini. A ce duk ana duk babu su a kuma nuna cikin littafi.
A'a. Wallahi
To me wani irin mutane ne wannan ku abin da ke fara daidai na biye fara daidai ai babu addini ma ke na malam.
Wallahi shi haka nan na dai.
Amma wani ke da muku ne. Sai rajin da ake masa ku ba ku ji abin da ke fara daidai ya nuna ku ɗauko littafi mana ku nemo ta albarka ɗauko littafi a faɗa kuma an gaishe ya ake fassara shi ne.
Haka nan na shi.
Wanda yake tuhuma manzala ya ce dai wannan sai ka ce ina cikin littafi.
Wallahi babu shi da kan shi haka nan na.
To wai me ke da muku ne?
She to ai zama da shi mana a nuna mai gaskiya.
Dan Allah ka ji wani tambayan jahilci. Wai ai zama da shi mana. Sau nawa ake kiran shi ya zo a zaunan yaki? Saboda haka wayannan mutanen da suke zuwa suna rashin kunya ya kamata fa su san cewa lokaci ya riga ya wuce da za a rena hankalin mutane. So ya fi so a irga ana kiran mutumin ne ya zo a zauna yaki. Sheikh Malam Abdul Muttalib ya kira shi ya zo a zauna yaki. Sheikh Kabiru Hayaki Fidarako ya kira shi ya zo a zauna yaki. Malam Asadus Sunnah ya kira shi ya zo a zauna yaki. Mu ma mun kira shi ya zo a zauna yaki. Kai ɓangaren yan ɗari kusan kira shi ya zo, to kuma kana maganan wai kuma a kira shi a zauna mana. Mutumin da ana bin shi yana gudu karce, sannan ka ce a kira shi ya zo zauna, tunda ku kuna kusa da shi ya turo ku, ku ya kamata ku zo ku gaya mashi cewa ya kamata ya samu lokaci. Ai ba mu za ku gaya mawa ba, saboda mu ga muna a koda yaushe, muna nan firi a koda yaushe, duk lokacin da ya shirya zama ya zo a zauna. Amma mutumin nan ya gudu, ya ki yadda a zo a zauna da shi, amma kana cewa wai a zo a zauna da shi. Eh, yana daga cikin fa abubuwan da ake magana akai fa. Eh.
Amma da shi kashe shi ma an samu dama yi ba wai zama da shi ne. Ka san doka ne na banza ya za a yi da shi. Zakzaky bai yi wannan ba.
Ha,
Ba wurin kwacen ba wani ya taba sai annabi ba ne ko ana faɗa yana gini.
Wallahi mutanen
Fasari da ake a ban kasa kuma ba Boko Haram ya zama inda yana son ya zama ne ba ta zauna da shi.
Wallahi shi haka nan na wallahi.
Kake Abu kama baka ina sananta wanda shege dan iska wanda bai da imani shi zai bi shi.
Wallahi.
Kuma bai sa addini ba.
Wallahi shi
Amma ya za zama da shi yanzu ba Boko Haram sun a wurin ku ba. Ana nema a zama da su ne ba su makami suka ɗauka ba.
Wallahi.
To nawa ka nema a zama da shi ba kuma an nema da yaro ne yaushe karatu. Wanda ya kafirce ba kowa ba.
Wallahi haka nan.
Ku yi hankali dai in dai karatu ku saurari karatu.
To.
Ina nuna littafi, ina nuna kuma shi ku ɗauko littafi mana in dai ku ɗaliban ilimi ne.
To.
Ku nuna wa ya fassara wannan abu, ina ya same shi.
Kun ji malam abin da Sheikh Abdul Wahab yake amma su ne ya ba shi shawarar cewa da abin da shi Abdul Jabbar ya je ɗauko cikin littafan su, littafan Ahlus Sunna, su riƙa ɗauko littafin suna dubawa, sannan wa ya fassara abin da ya fassara da yadda ya fassara shi. Shine magana. Shine maganan daidai kenan. To amma ku sai ku zauna ba za ku yi karatu ba, sai ku zo kuna ɗora mutane aiki. A nan wajen dai akwai abin da suka faɗa cewa Sheikh Abdul Wahab ya ce za su kashe Abdul Jabbar, wanda so nake in akan abin ne nake so in tattauna yanzu nan kai tsaye insha Allah. Bari mu sake.
Yana cikin littafin Allah, yana cikin littafin na sunna mai nuna. Tun da Allah ya ce kun taba ga akwai littattafai ko ba ku yi karatu ba, akwai zagin sahabbai da cin mutunci da addini. A ce duk ana duk babu su a kuma nuna cikin littafi.
A'a. Wallahi.
To me wani irin mutane ne wannan ku ya ne ki bara daidai na ji bara daidai ai babu addini ma ke na malam.
Wallahi shi haka nan na dai.
Amma wani ke da muku ne sai rajin da ake masa ku ba ku ji ku abin da ke bara daidai nuna ku ɗauko littafi mana, ku nemo ta albarka ɗauko littafi a faɗa. Kuma an gaishe ya ake wannan sai yake yi. A'a, in nuna cewa abin da ke fassara daidai ne.
To.
Amma mamaki da sha'anin ku, babu da ɗaliban ilimi ne. Inda yana nuna ba Kano yake ba, yana nuna kuma shi a ce abin da yake faɗa ba daidai ba ne.
Wallahi gaskiya na mallam.
Yana nuna abin kuma da yake a daidai ba duk duniya zo zagin sahabbai kuma yana cikin littafin Allah, yana cikin littafin na sunna da mai nuna. Tun da Allah ya ce kun taba ga akwai littattafai ko ba ku yi karatu ba, akwai zagin sahabbai da cin mutunci da addini. A ce duk ana duk babu su a kuma nuna cikin littafi.
A'a. Wallahi.
To me wani irin mutane ne wannan ku ya ne ki bara daidai na ji bara daidai ai babu addini. Mata albarka da kullu littafi a faɗa. Kuma an gaishe ya ake fassara shi ne.
Haka nan na shi.
Wanda yake tuhuma manzala manzala ya ce a dai wannan sai ka ce ina cikin littafi.
Wallahi babu shi da kan shi haka nan na.
To wai me ke damun ku ne?
She to ai zama da shi mana a nuna mai gaskiya.
A zama da shi kashe shi ma an samu dama yi ba wai zama da shi ne ka.
Cewa ya ce a zama da shi mai sai shaka Wahab yake cewa kashe shi ma ya kamata a yi inda da dama. To wannan kalmar shine nake so in tattauna a kanta. Wannan magana ita ce yadda 'yan kogo suka je suka dinga rubuta a shafin su cewa Sheikh Abdul Wahab yana shirin ya kashe Abdul Jabbar. To muna so mai magana kai tsaye, kuma ba magana ce ta molanka ba, a'a magana ce ta ilimi muke so mai, kuma za mu ba ku misalai bila adadin. Iyakan abin da za mu ba akalla mu kawo misalai uku kan wannan magana. Misali, bari mu ɗan ci gaba da ji daga nan ɗin.
Kada na banza ya za a yi da shi. Zakzaky bai yi wannan ba.
Ha,
Ba wurin kwacen ba wani ya taba sai annabi ba ne.
Ce Zakzaky bai yi irin wannan abin da yake ba. To saboda haka ina ga wannan ita ce kalmar da suka je shafin suka ɗora wannan karatun. Ina ga wanda yake maganan nan alamu ya nuna cewa agent ɗinsu ne suka turo ya zo ya riƙa irin wannan rashin kunya ga Sheikh Abdul Wahab. Akwai bayani kan manyan malamai da suka yi bayani kan abin da ya shafi ilmul hadis, ilimin hadisi. To a cikin ilimin hadisi akwai abin da akwai almaudu, hadisai na ƙarya da ake ruwaitowa ake danganawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda malamai sun yi ta'arifinsa da kuma hukuncinsa da kuma abubuwa wanda yake ƙarƙashin irin wannan wato ainihin hadisai da ake dangantawa. Akwai ahadisul maudu'a wanda suke da yawa, irin hadisi da aka ruwaito cikin ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manyan malamai sun yi rubuce-rubuce kan abin da ya shafi hadisai maudu'i da kuma hukunce-hukuncensu, wanda Imam Abdurrahman bin Jauzi, wanda ya rasu a shekara ta 597, ya rubuta littafi mai suna Al-Mawdu'atul Kubra, wanda ya bayyana wato ainihin hadisai wanda ba su tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka danganta shi. Sannan akwai Imam Shaukani, wato Imam Shaukani wanda ya rasu a shekara ta 1650 daidai, ya rubuta littafi mai suna Al-Fawaidul Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a kan wannan matsala. Sannan akwai wato ainihin Ibn al-Iraq al-Mutawaffi, wanda ya rasu a wata Ibn al-Iraq kenan. Ibn al-Iraqi ya rasu a shekara ta 963. Ya rubuta littafi mai suna Tanzihu Shari'a al-Marfu'a anil Ahadith Shani'a al-Mawdu'a. Ya rubuta wannan littafi, yana daga ciki. Sannan akwai wato ainihin wato daga ciki akwai wa'inda aka kawo ƙarƙashin irin wa'innan rubuce-rubucen wanda suka jingina hadisan ƙarya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin rushe addini. Yana daga ciki akwai wanda aka ruwaito aka ce akwai Ishaq bin Najih, ana ga al-Muttali al-Muldi ne ko nake gani, da kuma akwai wato gashi nan da suna. Daga ciki akwai zindiƙai waɗanda suka kawo wato ainihin suka ruwaito hadisai maudu'ai wanda suke don su ɓata addinin musulunci da hukunce-hukuncensa. Sannan akwai Muhammad bin Sa'id al-Maslub, yana daga cikin wanda suka ruwaici hadisai masu wato ainihin masu yawa waɗanda aka danganta shi zuwa ga wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wanda yake Abu Ja'far Mansur shine wanda ya kashe shi, shine wanda ya kashe shi. Ya jingina hadisan ƙarya wanda ya jingina ta zuwa ga Anas, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yadda. Ya jingina hadisan ƙarya daga cikin hadisan cewa daga cikin hadisan da ya dangana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana khatimun nabiyyin la nabiyya ba'di illa an yasha Allah. Ni ne cikamakan annabawa, babu annabawa bayana har sai yadda Allah ya so. Kaga wannan kalmar ta har sai da Allah yadda Allah ya so, wannan yana nuna cewa za a shigo da wani abu nan gaba, wani ya tashi da'awa cewa shi annabi ne, tunda annabi ya ce la nabiyya ba'di, la wato ainihin da ya ce ana khatimun nabiyina la nabiyya ba'di illa an yasha Allah, wato babu wani annabawa bayana sai yadda Allah ya so. Yana nuna cewa kenan nan gaba za a iya samun wani annabi kenan. To kaga wannan hadisi ƙarya ne aka dangata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Muhammad bin Sa'id al-Maslub shine ya kirkiro na hadisin wanda Ja'far al-Mansur ya kashe shi a zamanin sa. To kaga ashe wa'inda suke danganta ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke bijirwa, to su kaga sun yanzu wannan kalma, wannan hadisan ire-iren su ya ruwaito. To amma kaga Abdul Jabbar yayi abin da ya wannan yafi, domin ya sifanta zina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka kaga a nan maganan da wato ainihin Sheikh Abdul Wahhab yake kan cewa ya cancanci kisa, saboda haka ya cancanci kisa saboda a baya an kashe ire-iren sa zindikai irin su wato ainihin Muhammad bin Sa'id al-Maslub wanda Abu Ja'far ya wato ainihin kashe shi. Sannan akwai irin su Abdul Karim bin Abi Auja, wanda ɗaya daga cikin shugabannin wato daular Abbasiyin a can Basra, shine wanda wato ainihin ya gabatar da kisansa, wanda ya ɗora hadisai 4,000 wanda suke na ƙarya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda a zamaninsa a ciki ya halatta inda aka ce haram ne ya halatta, inda aka ce halal ne ya haramta, inda aka ce haram ne ya halatta, inda aka ce haram ne a halal ne ya haramta. Duka yana daga cikin abin da ya yi na don rusa addinin musulunci, wanda ɗaya daga cikin shugabannin Abbas daular Abbasiyin suka ya kashe shi. To da yawa wasu an same su wanda suka yi shirya abubuwa wanda suke na ƙarya a zamanin wanda suka gabata, wanda ba za mu kawo su duka ba. To kaga a nan ashe a cikin ilmul hadisi, ilimin ma hadisi, an samu wa'inda sun kirkiri ƙarya sun dangana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ga sakamakon su, kuma ga abin da ya biyo baya. To dan me yasa shi wannan mutumin da ya fito na farko zagin sahabban manzon Allah, wanda abin da Sheikh wato ainihin Abdul Wahhab yake nufi shine cewa da a ce shari'ar musulunci ake, wanda da dokar musulunci ake, mutumin nan ba yadda za a yi ya sha, ba yadda za a yi jinin shi ya tsira. To amma abin da ake ƙasa ce wanda ko ake da yancin abin da ya ga dama, shi yasa ya samu daman ya yaɗa irin wa'innan aƙidu. To don haka maganan da muke faɗi, wancan maganan da Sheikh Abdul Wahhab ya faɗi tana nan akan hanya. Kuma shi ma Sheikh Abdul Jabbar dan an ya faɗa cewa duk wanda ya zo majalisinsa za su kashe shi. Wannan yana daga cikin furucin da ya fi. A'a, shi wancan maganan bai zama abin yaɗawa ba da abin cece ku ce. A'a, maganan Sheikh Abdul Wahhab ne ya zama abin yaɗawa. To amma matsalan ba nan take ba. Mu yanzu ba matsalan ko batun magana a kashe Abdul Jabbar yana raye ko baya raye, dan mu ba damuwar mu ba ne, saboda mu mun san da'awar shi ba ci gaba take ba, sannan ba wata matsala take kawo mana ba, mu mun sani. To amma muna mashi ne saboda kar yayi tunanin cewa a'a wai ya riga ya sha, yana tunanin cewa ya kai wani irin matakin da ba a isa a wato ainihin tunkare shi ba. To saboda haka shi yasa muke tanka shi.
Kuma ya san cewa babu lokacin su Dr. Sani Rijiyar Lemo a kan shi, babu lokacin shi Sheikh Abdul Wahab. A'a, mu ɗin nan walahu shibulun na'ibuna manabahu, mu ɗin nan mun ishe shi riga da wando wallahi. Da haka muna jira ne. Shi yasa duk abin da ya je ɗauko, mu ɗin nan da kuke gani walahu shibulun na'ibuna manabahu ne. Da haka mun isa riga da wando kan shi, wato kowane irin ɗan iska wanda wato ainihin ya rena Allah, ya rena manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kan abin da ya shafi sha'anin addini. Da haka wayannan mutanen da ake ta abubuwa, ku sani cewa ana raddan nan ba babu maganan da Abdul Jabbar ya ɗauko ba a ta kanta an warware ta, babu ita. Idan kuma akwai ta, a'a, zuwa za ku yi ku zo ku ce ga ta, mu har yanzu wannan ba a warware ta ba, sai a zo a zauna a warware muku ita. A'a, ba ku yi ba, kuma shi kaɗai ke wannan aiki. Idan yana da wanda suka isa su fito mana. Ai mun ga an turo wasu 'yan kuya matsan yara wanda ba su san komai ba, wasu ne za su yi raddi. Ina labarin su yake yau? Saboda ba iyawa za su yi ba. Shi kanshi ogan kartagin uban 'yan cacan ai bai iya ba, bare ya zo kan wato ainihin mu, bare kuma manyan malamanmu. Jira yake irin su Dr. Ali Jilimu su bar abin da suke yi. A'a, su wannan ayyuka ya musu yawa, kuma su aikin da suke shine su karantar da mu. Amfanin dama mu ɗin kenan. Eh, amfanin dama ai Abdullahi Gwandu ya ce wali kullu fir'aunan daga Musa sada, wali kullu fir'aunan daga Musa sada. Kowane ɗan iska ya bayyana sunan shi fir'auna, to da yardan Allah sai Allah ya samar mishi annabi Musansa. To kai Abdul Jabbar da kai da mabiyan ba kun tabbata fir'aunoni ne, samun mu ne annabi Musanku. Za mu yi maganin kuma da katuwar sanda da ikon Allah, ita ce ayoyin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Da haka irin wa'innan aƙidun muna nan muna jira a ci gaba, kuma muna da abin da za mu faɗa, kuma za mu kunna muku yanzu wani sauti kusan cewa mutumin nan ai da ba haka yake ba, ya aka ya canza, da ba haka yake ba. Sai wani muke mutuna ma mutanen su cewa a da ɗabi'unsa ba haka suke ba, ya aka yi yanzu ya canza. Bari in tuna musu ta fuskan in kunna musu wani sauti yanzun nan su sake ji, su sake jin shi. Eh, wataƙila wani ya gane cewa a'a, mutumin nan akwai abin da yake nema. Wataƙila wani ya gane. Mu je zuwa, mu je zuwa, za ku gane yanzun nan, za ku gane bayanin da yake. Akwai bayanin da nake so yanzu in fito da shi. Ai muna da abubuwa da yawa mu da muke so mu ba ku ansa a kai. Muna da shi. Da haka bakinmu ba zai yi shiru ba. Ina ji kaman wannan.
Mu muna inda ya take. Taka tsantsan kan lamarin sahabbai wajibi ne kanku ya ku matasa. Wallahi tallahi billahi, in kuka ka sassaba akan sha'anin sahabban manzon Allah, za ku shiga wutar jahannama ba fitowa. Ba dan su ba da yanzu kuna nan kuna bautar tsumburbura da barbushi. Ku kiyayi kanku wanda za su dinga sauƙaƙa muku lamarin sahabbai, ba ƙanƙanin abu ne. Ba dan tsayuwarsu tare da manzon Allah ba da bai galaba ba. Na Allah zai iya rubuta mai galaba shi kadai, amma da bai shirya haka ba sai ya ce a haɗa da su. Da irin gudunmar da kowanne barkan addinin ya tabbata. Kullum na ba da misalin nan don ya zama kusa da hankali. In wancan ya ja ka can, wannan ya ja ka can, a jawo hankalinka kusa da kai, sai ganar da kai ina za ka bi. Mai raina wa sahabbai, mai ganin abin da suka yi sassauƙa ne. Faɗa ka ce ƙarya ne. To ha antum.
Jama'a, kun ji dai irin bayanin da ya a lokacin kafin ya zama ɗan shi'a. Kafin ya zama ɗan shi'a yanzu haka yake da yana maganan cewa ai taka tsantsan kan lamarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kuma ba dun su ba da yanzu muna bautan tsumburbura. Bari in sake sa ku ji saboda ku ƙara shaida.
Mu muna inda ya take. Taka tsantsan kan lamarin sahabbai wajibi ne kanku ya ku matasa. Wallahi tallahi billahi, in kuka ka sassaba akan sha'anin sahabban manzon Allah, za ku shiga wutar jahannama ba fitowa.
To Abdul Jabbar, ka shirya shiga wutan jahannama babu tuba. Saboda ai Allah kafin ka faɗa Allah ya faɗa kan lamarin sahabbai taka tsantsan da su wajibi ne. Kuma mahaifinka ya faɗa cikin littafin sai ce sahabbai gaba ɗaya adalai ne. Daga baya ka zo ka sauka kan wannan ra'ayin. Tambayar da muke yi shine, me yasa a baya yake magana cewa ai taka tsantsan kan lamarin sahabbai, yanzu ya zo canza da'awa kuma ya koma yana sukan su yana zagin su, bayan Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma ya ce Muhammadun Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari, sai ce ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah ce simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrati, sai ce wa masaluhum fil injili, sai ce kazar'in akhraja shad'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zarra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Allah sai ce wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati, sai ce minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah da kansa yake cewa Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammad manzon Allah ne. In duk duniya ba su yarda annabi manzon Allah ba ne, Allah ya yarda, kuma shaida Allah ta isa shaida. Sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari, wayanda suke tare da manzon Allah su ne sahabbai, masu wato ainihin tsanani ne ga kafirai, ruhama bainahum, masu tausayi ne da jin kai ga junansu. Allah ce tarahum simahum fi wujuhihim min asar sujudi. Allah ya ce a cikin tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fallan, za ka ga sahabban nan cikin sifofin sahabban manzon Allah, za ka ga suna faɗi, suna ruku'u, suna sujuda, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala a wajen Allah subhanahu wata'ala da yadda. Allah ya ce simahum fi wujuhihim min asar sujud, a fuskan su za ga alamun hasken sujuda. Allah ya ce zalika masaluhum fit tawrat, wannan su ne shine misalin sa cikin at-taura wal injil, cikin injila. Kazar in akhraja shadahu, kaman wato ainihin tsiro ne ya fitar da wato ainihin tsiro, ya fitar da wato ainihin jijiyoyinsa, ya kama ƙasa, ya zamanto ya kamu ya girma. Yana siffanta sahabban manzo Allah, yana yin tashbihin su da shuka a lokacin da yake tasowa bai da ƙarfi har zuwa lokacin da zai ƙarfi. Kazar in akhraja shadahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zarra'a liyagiza. To wannan kalmar liyagiza, Allah ya ce yana wato yu'jibu zarra'a, yana burge manoma, wato liyagiza bihimul kuffara, kuma yana bakanta ma arna rai da sahabban manzo Allah. Anan ne yake nuna cewa Imam Malik yake cewa wannan aya take nuna cewa duk mai kin sahabban manzon Allah kafiri ne, saboda wannan aya da ta tabbata cewa liyagiza bihimul kuffar, domin ba wanda zai ji bakin ciki kan sahabbai in ba kafiri arne ba. Shi yasa Abdullahi Gwandu ya kawo cikin littafin sa Tazyinul Qarqi cewa rijalillahi ansarur rasul huwa dirgam summa hum shubuluhum kada ru'usal kufri kadan bi asyafin ta'ul laha nusulu. Wannan shine sifar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce zalika masaluhum, ato Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati, Allah ya yi alƙawari ga wayanda suka yi imani minhum daga cikin sahabbai maghfiratan gafara wa ajran azima da sakamako mai girma wanda babu wanda ya san girmansa sai Allah. Da haka wannan yake ƙara tabbatar da cewa abin da ya faɗa cewa lalle duk mutumin da ya wasa akan sha'anin sahabbai ya tanaji dawwama a wuta, to wannan ta tabbata hujja ne akan sa, wanda ya faɗa ya manta, kuma ga ta ta zama dalili akan sa, kuma kiyama sai Allah ya danna maka ita a matsayin dalili. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ka rubuta ka aje, in baka tuba wallahi tallahi wannan maganan sai ta zama maka hujja gobe kiyama a kanka.
Ba dan su ba da yanzu kuna nan kuna bautar tsumburbura da barbushi. Ku kiyayi kanku da wanda za su dinga sauƙaƙa muku lamarin sahabbai ba kankanin.
Irin waɗannan mutanen ne fa aka gaya musu maganan nan a baya, da yake su faha'ul a ahlami ne, ba sa iya bambance abin da ya faɗa jiya da abin da ya faɗa yau. Inda suna da hankali, wannan wasiyar da ya musu a tun kafin ya zama ɗan shi'a kamata ya su riƙe shi. Amma yau mutumin nan ya juya baya ya rufe ido, ka duba yadda yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin ba zai kyau ba, mafi muni. Kuma ka ku zo ku ce wai ai shiru kan wannan baƙin zaluncin da mutumin nan yake yi. Shi da kanshi yake faɗa, ba wani ya faɗa ba, gashi abin da yake faɗa da kanshi kafin ya zama ɗan shi'a.
Ba dan tsayuwarsu tare da manzon Allah ba da bai galaba ba. Na Allah zai iya rubuta mai galaba shi kadai, amma da bai shirya haka ba sai ya ce a haɗa da su.
Ba din tsayuwansa da manzon Allah ba, ba zun sahabbai sun tsaya da manzon Allah ba da annabi galaba ba, ya fa san da wannan. Amma yau ɗaya bayan ɗaya sa guduma yana rushe wa'innan sahabban kakaf. Domin akwai maganan da ya faɗa, zan zo in ƙara dannawa in kun manta ku sake ji.
Kan abin da ya shafi Sayyidina Abubakar, ku tabbatar da cewa mutumin nan mugun arne ne.
Da irin gudunmawar da kowanne bayar kan addinin ya tabbata. Kullum na ba da misalin nan don ya zama kusa da hankali. In wancan ya ja ka can, wannan ya ja ka can, a jawo hankalinka kusa da kai, sai ganar da kai ina za ka bi. Mai raina wa sahabbai, mai ganin abin da suka yi sassauƙa ne.
Wannan ita ce aƙidan mahaifinsa, kowa ya sani cikin littafin mahaifinsa ya yabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa sahabu kulluhum udulum khiyara. Ya yabe su, ya ce sahabbai dukkaninsu adalai ne kuma mafi alheri. Da haka bari ku ji, za ka iya haɗa wannan maganar nashi da wanda ya yi ta a baya, da wannan maganar nashi da yadda ya yi ta a baya da wanda ya yi ta a yanzu. Gashi nan ina ji wannan ne.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Abinda muka zara takobi kenan akai. In an bar wa shi'a shi, to sai mu koma cikinta. In kuma yana cikin mu, to a kare alfarmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da Sayyidi Ali zai bayyana ya ce mun Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
Kun ji abin da ya faɗa, da Sayyidi Ali zai zo ya bayyana masa ya ce masa Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zai kuma yadda ya kalli Sayyidina Abubakar a matsayin musulmi ba. Yanzu ku duba fa, shine fa da wancan maganan fa a baya cewa a kiyaye a yi taka tsantsan kan sahabban manzo Allah. Yau kuma gashi da ya juya, da yake ya ɗauko kwangila, gashi abin da yake faɗi cewa da Sayyidina Ali zai bayyana ya ce masa Sayyidina Abubakar kafiri ne, to bai kuma kallon sa a matsayin musulmi. Dama idan ka ga kare yana shinshinin takalmi, wallahi ɗauka zai ba rami mai kama maganar rami. Ƙararra kai ka san meye matsayin Sayyidina Abubakar a wajensa, ka sani babu wani tawili. Gashi ya fito ya faɗa ƙararra shi abin da yake ɗauka Sayyidina Abubakar kafiri ne. Wancan aƙidar ta shi adda tana nan. Bari mu sake ji dai, saboda wakila wani bai ji da kyau bai sake ji da kyau.
In an bar wa shi'a shi, to sai mu koma cikinta. In kuma yana cikin mu, to a kare alfarmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da Sayyidi Ali zai bayyana ya ce mun Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
Kun ji magana ya kare. Da haka sai ka je a matsayinka na mabiyansa, in dai kwakwalwanka tana ja, ka auna maganan nan da ya yi a baya da kuma wanda ya yi ta a yanzu. Sai ka auna ka ba mu amsar da za ka ba mu. Shin a baya da ya ce a yi takatsantsan kan lamarin sahabbai, bai san su ba ne? Bai san suna da wannan aibin ba ne ya sa ya ce a yi takatsantsan? Sai yanzu tukunna ya sani. Sannan wato ainihin ya zo yake irin wa'innan maganganun a kansa. Eh, shi ne amsa da muke so a ba mu. Idan har wancan maganan da ya ta a gashi nan mun samu kunji ya yi ta, muna so a bambance mana, shin lokacin da ya faɗa ya ce a yi taka tsantsan kan lamarin sahabbai, bai san sahabban ba ne? Bai san suna da wa'innan aibobin ba ne? Ya ɗauko shi ya zo yana karantawa kuma ya faɗi wannan kalmar. Ko dama yaudara ce, tuntuni yana nema ya wawantar da hankulan ku ne in an kai matakin da ya kamata ya zira ku, ya zira ku. Mu fa muna da wayo kuma muna da hankali tsakanin ga Allah, kuma mun yi karatu daidai gwargwadon, mu jahilai ba ne. Ku da kuka riƙe jahilci a matsayin jagora, ku je ku yi ta fama, kuma za ku ga ƙarshen ku, billahi lazi. Kuma mutumin nan mun sani ba gaba yake ba, baya yake. Kuma ana gaya mana cewa gaba yake, a gaya mana ina ya je, a gaya mana ina ya je, ina kuma da'awar shi ta je, kuma su wa suka bi shi. Hatta su ƴan shi yanzu sun gano billahi lazi yaudara yake. Yana nema ne shinshinan kujeran Zakzaky yake nema, yake maye gurbin kujeran Zakzaky. Kuma su ƴan shi'an wasu sun gano, wallahi wasu sun gano da yadda suke bin sa suke kozanta shi, da suka gano cewa mutum ne mai son duniya, tunda ya iya cin mutuncin wansa kan abin duniya, kan mulki, to ba wanda ma ba zai ci mutuncinsa ba. Kuma ni na tabbata har ransa baya fata Zakzaky ya fito, har ransa fata yake Zakzaky ya mutu. Kuma in ba hakan ba, kun taba ji tunda yana da'awar Zakzaky, da'awansu, kun taba ji ya zauna ya yi addu'a Allah ya fito da Zakzaky lafiya? Bai taba ba, saboda ba fata yake fito. Yana fitowa kasuwa ta mutu, wata sabuwa ne. Yana fitowa kasuwa ta mutu. Wannan shine maganar da nake faɗi. In mutane za su gane su gane, in kuma ba za ku gane ba, wala akwai ranar da za ku gane kuma da bala'i, kuma ranar da ganewar naku ba za ta yi muku amfani ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Zumar game da wannan, da Allah ya ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yanzurunakum liqa'a yawmikum haza.
Manzanni ba su zo daga gare ku ba wanda suke muku gargaɗi dangane da haɗuwanku da irin wannan rana? Me za su faɗa? Sai su ƙalu bala, lalle an hakan ta tabbata, walakin haqqat kalimatu azabi alal kafirina, sai dai kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Shi yasa a wani ayin ya ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da a ce muna iya ji, mu gane, mu tsaya mu yi makan mu adalci, mu saurara abin da malamai ke faɗa, da mu kasance a sahun yan wuta ba. Allah ya sake faɗi a wani ayan, walau tara izal mujrimuna nakisu ru'usihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah ya ce walau shi'ina la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ce fazuqu bima nasitu liqa'a yawmikum haza inna nasinakum fazuqu azabal khuldi. Har dai zuwa dai ƙarshen aya yadda Allah ya faɗa. Kuma za mu zo mu sake a wani ayar Allah ya faɗa a cikin na ji suratul Zumar ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Ina zuwa. Wannan yana daga cikin abin da muke jan hankalin mutane kan cewa ya kamata su gane cewa mutumin nan mugun azzalumi ne, su guje shi. In ba haka ba akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar ƙin dillanci. Wannan yana daga ciki. To da haka ni nasiha ta gare ku da kuma jan hankali na ƙarshe shine muna jira mu sake jin wani ƙura ya sake tashi, kuma muna da amsoshin da za su bayar sun faɗari a kansa, kuma ya san cewa muna nan billahi lazi, in dai kan abin da ya shafi sunnan manzon Allah ne, wallahi ba zai bacci ba. Kuma duk ɗan da ya hana uwar shi bacci, wallahi ko rantsa ba zai bashi ma. Shine magana. Duk ɗan da ya hana uwar shi bacci, shi ma ko rantsa ba zai ba. Yana daga cikin abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, sai Allah ya ce la taqnatu min rahmatillahi, sai ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sai ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsaruna. Ku koma zuwa ga ubangijin ku, bar bin Abdul Jabbar, ku daina irin shiriritan nan tun kafin azaba ta zo muku ranar da ba za ku iya samun mai ceton ku ba. Sai Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku mafi kyawun abin da aka saukan muku daga Ubangijinku, min qabli an ya'tiyakum al'azaba, kafin azaba ta zo muku bagatatan dare ɗaya, wa antum la tashuruna, ba ku sani ba me zai faru. An taqula nafsin ya hasarata, a wannan lokacin ne rai za ta zo fara cewa ya hasarata, ma farrattu fi jambillahi in kuntu lamina sakhiri, aw taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqina, aw taqula hina tara al'azab law anna li karratan fa akuna minal muhsinina. Allah ce bale bala qad ja'atka ayati fakazzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirina. Wannan yana daga cikin ansan da Allah zai ba mutanen da suka bijire. Allah ya sake faɗi a can cikin suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ya ce yas'alukan nasu anis sa'a, sai ce qul inna ma ilmuha indallah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahum sabira. Allah ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'faini min al'azabi, sai ce wal anhum la'anan kabira. Wannan yana daga cikin musibar da za su samu kansu a cikin lokacin sallah. Na ga yayi a nan zan tsaya. Abin da na faɗa daidai ni da ku Allah ya ba mu ladan shi, abin da na kuskure Allah ya yafe mana,
Mutane ba su son nasiha, walakin la tuhibbuna an-nasihin.
ya yafe mana ni da ku baki ɗaya. A nan zan tsaya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.